Ya kamata Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya iya bakinsa. Gargaɗi da jam'iyyar APC ta yi ma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ce bai kamata tsohon gwamnan jihar Kano kuma wato shugaban jam'iyyar NNPP ba, bai kamata ya yi wato wannan laƙabi ko kuma ya yi zargin jam'iyyar APC ko kuma shugaba Ahmad Bola Tinubu. Wannan dai na zuwa ne tun bayan lokacin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wani taro na manema labarai, inda ya hito yake buɗe baki yake cewa duk ƙulle-ƙullen da gwamnatin tarayya take yi suna sane da shi. Tuni dai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci gaba da wani bayani, inda yake cewa jam'iyyarsa da aka sani, wato wadda aka fi sani da jam'iyyar NNPP, na ɗaya daga cikin jam'iyyu waɗanda yake gani da kima da muhimmanci. Jam'iyyar dai ta ce ma Kwankwaso a matsayin shi na dattijo bai kamata a ce yana hitowa yana faɗin irin waɗannan kalamai da ba su dace ba, domin kuwa kamata ya yi ya kawo abubuwan da za su kawo siyasa ta lumana da ma fahimtar juna. Kiran na ƙunshe ne a wani martani da jam'iyyar APC ta mayar ma wato Kwankwaso mai ɗauke da sa hannun sakatarenta wanda aka fi sani da suna Felix Morka. Yana buɗe baki yana cewa da tsohon ɗan takarar na yana cewa bai kamata shi a matsayin shi na wato tsohon ɗan takarar jam'iyyar NNPP ya riƙa buɗe baki yana faɗin kalaman da za su tada zaune tsaye ba. Gwamnatin dai jihar Kano ta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na zargin cewa sun haɗa baki ne da jagoran ko kuma jam'iyyar APC domin kawo wani rikici ko kuma rashin fahimtar juna, musamman ma inda suke ƙoƙari su fake da masarautar Kano, inda suke cewa abubuwa ne wanda sam bai dace ba, domin kuwa bai kamata a ce sun fake da abin da ya shafi masarautar Kano ba su nemi su rura rikici, wanda kuma yake cewa rihe wannan ba da umarni da wato gwamnatin tarayya ta yi na cewa ya kamata a sa wato tsatsauran tsaro a wajejen da take ganin cewa wato ana ganin cewa rikici ne ke neman ya ɓalle a masarautar Kano, inda kuma shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya musanta hakan. Wannan dai na ɗaya daga cikin irin batutuwan da aka tattauna musamman ma a wannan lokaci, inda ake ganin cewa bai kamata Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya hito yana irin wa'innan kalamai ba a matsayin shi na dattijo wanda kuma ya ga jiya ya ga yau. Sai dai kuma tuni jam'iyyar APC ta nesanta kanta da irin kiraye-kiraye da irin kalaman da Dr. Rabi'u Musa Kwankwason yake faɗi. Abin da ya jira a gani shine akan wannan dambarwa da ke faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu shine wannan dai yana samo asali ne tun lokacin da ake ganin cewa rikicin masarautar Kano na ƙara ƙamari a tsakanin ɓangarorin biyu, tsakanin jam'iyyar NNPP da APC. Sai dai abin jira a gani shine shin koyaushe wannan dambarwar za ta zo ƙarshe.